Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci, barkanmu kuma da wannan lokaci. So yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa bana shiga trading idan gold yana irin wannan formation ɗin a irin waɗannan zones ɗin. Nakan jira market ko da a ranar gabaki ɗaya ba zan sami entry ɗina ba. So abin da nake so ku fahimta a nan shine, yau zan yi bayani akan abubuwa guda biyu da suke da matuƙar amfani a gare ku. Abu na farko shine ya zama na kuna da lokacinku da kuke aiwatarwa kafin ku yi trading. So abin da ake buƙata shine ya zama na cewa a duk lokacin da za ka shiga kasuwa, condition ɗin trading rules ɗinka su meet off, sannan kuma ka ga target ɗinka is available, sai ka jump in into the market. So akwai lokutan da bai zama lallai ka shiga trading ba. Kun ga ni a yanzu duk yanayin yadda zan bada signal nawa, I can't just jump in into the market like that. So dole ne in jira in ga me zai afku, me zai faru, in jira breakout, in jira yanayin liquidity din market ya ƙara ƙarfi akan gold, sannan na sami entry ɗina wanda zan iya shiga kasuwa da shi. So abu na gaba da zan ƙara yin bayani shine, na sha faɗa muku babu shortcut a market. Mutane da dama ba su iya trading ba, za su je sa $50 ko kuma sa $100 su fara yin forex trading da ita. Wallahi babu wannan kuɗin abin da ya janyo ma sai dai lost. Gabaki ɗaya you will end up losing. Wannan ma za ka yi losing ɗinta ne, you will end up losing. Same apply to me. Na yi amfani da waɗannan abubuwan tun 2016. Nakan shiga market in je in ce kawai let me trade myself, tun daga candles na ina kallon su, kawai me ya rage min in je in shiga kasuwa ni ma in samu kuɗi da kowa yake samun kuɗin shi. So waɗannan abubuwa abubuwa ne waɗanda nake kiran su mutum yana son kuɗi da wuri-wuri amma kuma bai bi due process da zai samu wannan kuɗaɗen ba. Abu na farko shine mun yi hosting signal services. Ba wai kada ku ce dole ana advert ɗinku ana a'a, muna da signal, muna da mentorship class. Ko su waɗanda suke cikin signal ɗina da mentorship, musamman ma 'yan mentorship ɗina, nakan gaya musu cewa trade with demo, ku yi mastering abin da na koya muku. Idan ya zama cewa is profitable, kun same shi kamar yadda na same shi, then apply it to real account. Idan kuna trading with demo, idan kuna son ku ringa samun kuɗi da demo, shine ku ringa using the same lot size ɗin da idan kun sa real kuɗi za ku yi amfani da shi. Let's say idan kana so ka buɗe demo account, sai ka buɗe da $50 ko $100 saboda shine ƙarfinka, ko kuma $500, wanda dai ƙarfin da kake ganin you can afford to start trading with it. Sai ka sanya wannan kuɗin. So da yardar Allah, bayan ka sanya wannan kuɗin, idan kana trading da strategy, sai ka ringa applying ɗin shi kaga shin yana pay off. Abu na farko da zaka yi shine haƙuri. Na biyu kuma execution ɗinka ya zama na cewa in zaka execute market, ya zama na ka san a inda kai execution ɗin shi ko kuma akan target ɗin kai execution ɗin market ɗin. Kun gane? So yana ɗaya daga cikin abin dalilan da yasa yawanci traders suke faɗuwa. Instead of ka zo ka biya signal ko ka biya mentorship, sai ka je ka sa musu wannan kuɗin ɗin gurgum na signal da mentorship ɗin, kuma a ƙarshe kuɗin su lalace. In suka lalacewa za ka yi complain? Babu. Musamman ma let's say ka zo ka biya mentorship, idan ka biya baka yi gaining ɗin komai ba, you will complain to me and I will consider you. Amma Super Forex, you will never complain to anyone because kai da kanka je ka barnatar da kuɗinka. Babu yanda za a yi ka zo kana barnatar da kuɗi broker masu kalle ka. Na farko, sun san me kake, baka iya trading ba. Na biyu, dama kuɗin suke buƙata kuma ka zo ka bayar ka wuce. Su ma za su ce ba su suke da abun ba, forex service providers ne su suke da wannan abun. So su ma sun tura trade ɗinka zuwa can, ka yi loss, kuɗinka ya tafi zuwa can. So dole ne sai kun kula da waɗannan abubuwa. Kula da su yake sa mutane su ringa samu, su ringa beat up the market. 90% of traders, professional traders, suna failing in the market. Only 10% are succeeding. Only 10% su kaɗai suke succeeding. And I believe idan har baka samu strategy ba, you will be among these 90%. There is no way da zaka yi growing ɗin account ɗinka ya tafi zuwa na. I have a trader I know, ya da yake shi mai kuɗi ne, ya sa trading ɗin shi, ya fara da $10,000. $10,000 ya fara first.
Wallahi dai growing na account ɗin to almost 120,000 US dollars. Bai fa iya trading ba fa. Bai fa iya trading ba. Kun san me yake faruwa? If ni ne na growing ɗin 120K, what I will do is that zan yi withdraw ɗin 100,000 ne, tun da 10,000 ne yana bar $200,000. So shi abin da ya withdrawing only $10,000, sai ba $110. To wallahi da market ta taso against ɗin shi, wannan 120K ta dawo $8,000, 8K dollar. Ko jiya mun yi magana da shi, ko jiya mun yi magana da shi, yake ce min yanzu 8 ɗin nan yana ƙoƙarin zai maida ta 13K dollar. Idan ya maida 13K, zai withdraw ɗin kuɗin shi, zai zo ya ƙara backtesting ɗin strategy ɗin da yake so ya koya. So kun ga irin haka yana faruwa. You don't know the strategy, ba ka da haƙuri, baka sanya za ka shiga market ɗin ba. The only thing kai kawai kana kallon kasuwa, you just enter the market randomly, ka dinga trading. Idan ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ruwa ba masai. So irin waɗannan su muke kira da gamble trading. Kuma ba wai kana trading bane in an appropriate way, kana trading ne against the trend, ko kuma kana trading ne ba yanda trading ya koyar da kai ba. But idan ka zo ka biya mentorship ko ka biya signal, za ka yi practicing first. Ba wai za ka yi apply akan real account ɗinka ba ne. Ka yi practicing ɗin losses ɗin da za ka rinka samu, sai ga percentage loss ɗinmu da gain ɗinmu how many. Idan ka samu akalla ya kai 100 ko 150 ko 50, ka sa 50, ka samu 50, so ka gani the signal is 100% kenan. Sai ka applying into to your real account. Masu yin prop firm, mun riga mun bayar da bayani akan yadda za ku gabatar da prop firm a cikin YouTube channel ɗin ku. Duba bidiyon mu na baya, za ku ga yadda za ku yi passing ɗin prop firm da yadda za ku rinka bin signal kuna passing ɗin prop firm. Da dama jama'a suna amfani da signal ne to pass their prop firms. Okay, so abin da nake so in nuna muku a nan wajen shine wannan shine A to Z forex trading ɗina, wannan shine mentorship ɗina, shine wannan signal ɗina. Kamar yadda kuke gani, a jiya mun yi trading, ba wai ba mu loss ba. The first time shine muka yi loss, wanda zan kai ku. Everything is something that you can see it. Kun gani, Sa'ad May 2, kun ga May 2 jiya kenan, tunda yau May 3 ne. Good. Gold is an undecision area for now. We'll be waiting for after FOMC, wanda za a yi shi kenan tomorrow, to trade gold. By then we will have know the interest rate as well. So a gobe ne za mu san interest rate ɗinmu, za mu san komai da komai, ina ma kasuwa ta nufa. So kamar yadda kuke gani, ga gold ne na ta tashi sama. Ba mu san me zai faru a interest rate. America idan ta ƙara interest rate, definitely gold zai duro ƙasa ne, zai sauko ƙasa. But idan ya yi remaining where it is, gold zai ƙara tashi sama ne. Kun gane? So idan kuma aka samu a ta rage, to gold kuma zai ci gaba da tashi sama ne. Kun gane? So this is what we call interest rate akan dollar kenan. So now a yanzu shine na bada signal na gold, saboda idan irin waɗannan lokutan suka zo, market ba ta yin kyau. Yawanci market is no good. Zai zama na cewa market ɗin za ku ga cewa duk yanayin da kuka ɗauke ta, the market is very very volatile, ba ta yi good ba. So market ɗin ba ta yin gudu, za ta tsaya inda take, saboda wannan news ɗin har sai ya zo ya fita, sannan za a ɗauki direction. Yawancin manyan traders, abin da yasa is not volatile, yawancin manyan traders sun cire kuɗaɗen su, suna jira sun ga wannan FOMC news ɗin ya fita domin su yi taking decision na wato kasuwa. So kamar yadda kuke gani, wannan shine na sa musu wato abin da zai faru a gobe. Kun ga wannan interest rate decision wanda za a yi shi kenan. Kun ga cons 5.25, previous 5.02. To kun ga in dai ya ƙara da 5.25 ɗin nan, wallahi definitely gold sauka zai yi ƙasa, tunda this is what people are forecasting. Wannan shine kuma actual ɗin, previous in shine kuma wato 5%. To idan har ya ƙaru da 5.25% ɗin, to gold fa ƙasa zai. Sannan FOMC ɗin nan, kun gani, shine za a ƙarfe nawa za a yi waɗannan? Wajen ƙarfe 8 ne ko? 19 minus 12. Idan muka duba time ɗin, zamu ga ƙarfe nawa. Shi yasa yau ɗin ma ƙarfe 7 za a yi shi, ƙarfe 7 daidai na wato Na dare, na yamma za a yi shi. So sai kuma wannan za a yi shi ƙarfe shi ma 7 ɗin ko 7:30. Wannan kuma za a conference, za a tsaya a yi statement a kan shi. So abin da ya faru shine, da na bada signal ɗin, sai na ce musu, kun ga minus 50 pips. Idan kana da $50 fa anan, ka san kai loss only $5, tunda stop loss ɗin mu 1990 ne minus 50 pips. 1980, 1980 shine take profit ɗin mu, shine 50 pips number one, shine wannan kuma shine 150. To in ka haɗa da wannan da wannan, total 150 pips. I gave you only 50 pips, so stick to it. Let's see what will happen. So what happened shine we hit the stop loss. We hit the stop loss. I use 0.15. We hit the stop loss, tunda 50 plus 25. To kun gani, na mai losing 120, 280, wannan 5 ne, 183. To kun gani, na yi losing din wannan abun ne kawai, abin da na yi losing kenan. So this is it. Ba kowane trader bane yake showing the loss din shi. Ni na so ai idan kana so ka cika trader ko ka iya loss ma, loss din ya zo ma a yanda zaka fahimce shi. To kun ga abin da ya faru. Sai na ce wa traders ina, stop loss hits, wait for recovery signal. Kun gani, saboda we didn't give up. But akwai waɗanda ma suke tambaya na, suke ce wai shikenan yau tunda mun ga trend ɗaɗɗaya ake yi shikenan? Na ce a'a, idan ya zama da cewa shikenan ɗin, za mu jira mu ga me zai faru. Idan na ƙara samun good setup, why not, za mu shiga kasuwa. Sai na ce musu to shikenan. Muka ci gaba da haƙuri dai, na ci gaba da kallon market ɗin despite ba na jin daɗi sosai da sosai gabaki ɗaya, tunda ne tafiya har yanzu dai sore throat yana damu na, ba na jin daɗi sosai da sosai. So kun gani, idan kana using 0.01, akwai wanda is not yet close his own. So ya ɗan dawo ƙasa, da ya dawo ƙasa sai ya closing da minus 2 instead of minus 5. So kun ga ya ɗan rige shi, which I don't recommend anyone to do it. Idan ya hitting stop loss, to just let it, leave it to hit. Kun gane? So kun ga abin da ya faru. Da ya faru shine a 1986, at this very very point, mun shiga around ƙarfe 12 ko. So kun ga kai ne sai wajen ƙarfe 1 da minti 52 sannan mu ƙara komawa trade. Sai na ce wa mutane, buy gold now at 1986.5. Sai na ce musu 1983.5. Kun ga only muna 35 pips ne stop loss. In kuka haɗa da na ɗazun, muna da 85 pips kenan ko, which is idan kana da 0.01, only $8.5 za ka yi loss ɗin shi within the day or automatically. So kuma bari ku ga abin da ya faru shi kuma da wannan trade. So what has happened is that TP1 na sa 50 pips, TP2 1995 90 pips, TP3 ban cika sashi ba saboda jama'a suna cewa za su je su kai shi TP3, which is wani lokacin baya zuwa wajen. Ni kaɗai nake iya hold ɗin kasuwa irin wannan very point ɗin. Idan ya hitting wannan TP ɗin, zan bar shi ƙara hitting wannan ɗayan. Sauran position ɗin kuma zan bar su a buɗe in ga ina ma kasuwa za ta yi. So waɗannan sun riga sun zama mun abin da kawai nake kallon su. Be careful with gold. Let's wait for TP or stop loss. Move stop loss 1983.50.25. We are not risking too much, guys. Sai ya shiga in profit, which is 10 pips. Sai na samu su. Kun ga gashi nan 0.2 ya bamu 10 pips. Wow, kun ga abin da ya faru. Wannan shine account ɗina. Za ku ga yadda na mai da account na more than 4000 plus. So kun gani 0.5, kun gani 1986, ga entry namu nan ya bani $90. So now mu je, let's go, let's go, let's go, let's go. All TP hit, 90 pips, recover all the losses. Idan kuna so ku tabbatar, gashi nan. This is our entry at 1986. Kun gan shi nan, ga stop loss ɗinmu, kuma ga inda market take 1986, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, kusan 80 pips at 94, 95, 96, 100 pips dot. Abinda na nuna muku kenan. So kuma bari ku ga account ɗin. Kun gan shi? So already abin da ya sa wannan ya tafi 4000, wasu sun mun hitting take profit ne, hit, hit, hit. So kuma ga abin da na zo na samu at last. Kun gani, 401, 424. So kuma kun gansu nan. Na sha nuna muku withdrawal ɗin kuɗaɗe na a cikin TikTok, ga waɗanda suke bibiya na a TikTok, Sa'ad Forex.
Za ku gani a TikTok ina samun ku live withdrawal ɗin da nake gabatarwa idan ana yi trading. Akwai big account, akwai small account, dukkanin ina sa yanayin da nake wannan, saboda ina trade copier wanda nake connecting account nawa da yawa, waɗanda da su ne za ka iya kai withdrawing ɗin kuɗinka, da su ne za ka iya kai trading at the same time, kowane ka zaɓa mai losa. So kun gani, account ɗina daga 3000 na mai da shi 5000 plus. Kun ga only this position su ne left, ban sa musu take profit ba, na ƙyale su stop loss ne only. So kun ga ɗaya na 411, ɗaya na bani 412. So this is how I am trading with forex markets. This is how I am trading. So kun gani, all TP hit 90 pips. Dama na ba su 90 pips ɗin, na ce musu all TP pips. To ka faɗi $5 already, ka faɗi $5, na baka kuma $9. Overall ka fita da $4. Kun ga ai baka yi loss ba, ka zo ka fita da $4. $4 nan kuɗi ne a Nigeria, kusan about 3000 naira ne, 3K, which is a good amount of money za ka yi kai cash out ɗin shi idan kana using broker, let's say Exness ko wannan, za ka yi kai drawing ɗin $4, har $3 ma ana iya withdrawing ɗinta. So already mun samu wannan, so already account ɗinka ya fara growing. So this is how I'm giving signal. Is hardly na ba da signal ɗaya a faɗi ta biyu a samu ba a samu wanda ya ninninka wannan profit ɗin ba. Saboda me? Ina calm down akan market, ina tsayawa in duba, in ga direction, in bi yanda ya kamata, in drawing duk kowane kalan patterns nawa domin mu bi direction ɗin, kuma da yadda Allah sai ku ga nasara ce za ta biyo ba. Ina fata an fahimta. So insha Allah bidiyon namu anan zai dakata. Ina mai baku shawara da ku shigo mentorship ɗin nan, saboda lokaci ne, wata rana ba lalle bane mu kasance zan zo in karɓe ku, wata rana ba lalle bane ya kasance zan zo in ce muku ni ne zan koyar da ku. So lokaci na nan yana ƙurewa. So da wannan nake cewa sai anjima. Kada ku manta ku subscribe na YouTube channel tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda samun dukkanin waɗansu bayanai da zarar mu ɗora. Happy trading, bye bye.